Mai sauraro, barkanka da ƙara kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shiri, inda shirin namu yau ya duba, ya tsindima, ya zaƙulo wani shahararren labari, ko kuma in ce wani shahararren shiri wanda Adam A. Zango ya fito cikin kafar sada zumunta, wato social media, yake faɗin wani martani, ko kuma in ce yake kambama kansa, yake yabon kansa. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, idan har yau ne farkon shigowarka cikin wannan channel, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa wadda ta dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Masu sauraro, wasu da dama sun san Adam A. Zango. Idan ma har baka san Adam A. Zango ba, to Adam A. Zango ya kasance ɗaya ne daga cikin manya-manyan jarumai a masana'antar Kannywood, wanda suka kasance madubi ne a masana'antar. Wasu daga cikin masu saurare, na san da yawa sun san Alhaji Aliko Dangote, wanda ya kasance ɗan kasuwa ne, babban ɗan kasuwa, attajiri. Wasu da yawa na san kun san Pantami, wanda ya kasance shahararre ne kuma mai bada gudunmawa a addinin Musulunci. To yau an samu Adam A. Zango, jarumi a masana'antar Kannywood, ya fito yana faɗa wa duniya cewa duk Hausawan duniya babu wanda ya kai suna a duniya. Kaf Hausawan duniya babu wanda ya kai suna a duniya. To shine muka fito domin mu sanar da ku wannan martani da Adam A. Zango, ko kuma in ce bayani da Adam A. Zango ya fito ya faɗa a social media. Haka ne ko ba haka ba ne? Ku rubuta mana a comment section wanda ya fi suna a cikin waɗannan mutane guda uku. Mun gode.